Kan godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin halittu, da imani a fili amma a ɓoye abin da yake riƙe da shi shine kafirci, ba imani na zuciya ba. Kenan abin da ya bayyana a fili ya saba wa abin da yake batini nashi, wannan shi ya kira munafinci. Shi yasa da ce idan munafikai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, suka ce mun shaida lalle kai manzon Allah ne. Allah ya ce Allah ya shaida, Allah ya san cewa kai manzonsa ne, kuma Allah ya tabbatar cewa munafikai ƙarya suke yi. Na wai za qila lahum ta'alu yastaghfir.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ta'ala yana ba da labari game da wayannan munafukai wanda suke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, su munafukan, ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, ku tawo manzan Allah ya nema muku gafaran Allah, ku zo ku nemi gafaran Allah, ku tawo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku nuna kun yi laifi. Kafin wannan akwai abin da ya faru wanda aya na gaba shine zai bayani akan haka. Zaid bin Arqam ya ce sun tafi jihadi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana dawowa ne shine ya ji Abdullahi bin Ubay bin Salul yana wasu magana, yana cewa idan sun koma Madina, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna azmin hal azal. Ai da muka koma gida zuwa Madina, lallai masu izza manya lallai za su kori ainihin wanda suke marasa ƙarfi. Mana su mutanen Madina suke wanda suke al'ansar za su kori almuhajirin. Har ya yi magana cewa ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar ya debo su ne don a za kashe su. Yana cewa kamar magana da ake cewa ka kosar da karenka kuma daga baya cije ka. Ya yi magana game da haka, sai Zaid bin Arqam ya zai gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ga abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗi, shugaban munafukai. Nabi ya sa aka kira shi ya karyata. Kaga ya ce shi bai fada ba.
Har wannan ya tayarwa da Zaid bin Arkam hankali, tunda ana ganin kamar ai ƙarya ya faɗa cikin mutane, ƙarya ya yi wa Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya ce bai faɗi ba. Sai daga baya Allah ya saukar da aya ya tabbatar cewa ya faɗa. To wannan shine aka ce su nemi gafara cewa sun yi laifi akan zunubansu da suka yi. Faɗin wannan kalma ai laifi ne, rantsuwa ma da Allah kan ƙarya shi babban laifi ne. Shi ne Allah ce idan aka tsaye da su wanda suke tare da su suka ce to ta'alau yastaghfir lakum rasulullah, ku tawo manzon Allah ya nema muku gafara. Bayan kun nemi gafara kun tuba, sai manzon Allah ya nema muku gafara. Lawau ru'usahu, a wata kira kenan ya zo da shadda, wata kira kuma bi takfif, lawau ru'usahum. In an ce lawau ru'usahum kenan laifin su maimaita ta kenan marratan ba da marra. In an cire shadda lawau ru'usahum ya nuna sun yi shi sau ɗaya ne, bai zama abin da suka maimaita ba. Sai su karkatar da kansu, sai su nuna alamar ba za su yi ba kenan. Ai su karkatar da kai su girgiza shi, shi ne mana rawar ru'usahum wa aradu amma kila lahum, suka kuma suka kau da kai, suka bijire akan abin da aka gaya musu su yi, sai su karkatar da kansu nuna alama ba za su yi ba. Wa ra'aitahum, kuma za ka gansu yasudduna, suna ainihin kange, suna taushe ainihin anyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum mustakbirun, kuma su za a gansu suna masu girman kai wajen faɗin wannan magana. Kina duk wanda, duk musulmin da ya yi laifi yana ganin nauyin neman gafaran Allah, wannan girman kai kenan. Kuma alamar cikin alamar munafukai girman kai. Don aka girman kai babban zunubi ne, kaba'ir zunub ne, shi kadai ma laifi ne mai zaman kansa. Kuma wanda ya fara yin shi shine Iblis, shine laifin da aka fara saba ma Allah da sha bayan kansa, shine girman kai. Ya sa Iblis ya ki wa Annabi Adam sujada. Munafukai an ta su nemi gafaran Allah, su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da lokacin da suka saba ma Allah, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da dai lokacin da suka zalunci kawunansu su zo su same ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su nemi gafaran Allah, manzon Allah ma ya nema musu gafara, da sun samu Allah mai karɓan tuba ne mai jin kai. Amma girman kai ya hana, Ya hana su. Wa hum mustakbirun. Don aka girman kai ya hana su nemi gafaran Allah da takama akan abin da aka zai da su. Allah ce sawa'un alaihim, kenan sakamakonsu na tun da sun yi girman kai daga neman gafaran Allah, to ya ce to al'amari maju ɗaya ne a gare su. Astaghfarta lahum, ko ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, lan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Allah ya rufe yi musu gafara. Wannan shine sakamakon munafikai. A suratul Tauba Allah ce ko ka nema musu gafara, astaghfiru lahum am lam tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan ko la yaghfir Allah lahum. Allah ce ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, ko za ka nema musu gafara aso 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Su munafukai. Har manzon Allah yana cewa da na san ina nema musu gafara ma fiye da so 70, Allah zai gafarta musu da na nema musu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai baya son abin da zai cutar da al'ummarsa. Harisun alaikum ma anittum, ko aka ne ko? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizu alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da zai ba ku wahala azizu alaihi, duk abin da zai cutar da ku yana wal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa baya so. Kuma harisun alaikum, mai kwadayi ne akan ku, akan imaninku. Kuma game da muminai mai tausayi ne, kuma rahimu mai jin kai ne. Don haka yana cewa da ya san in ya nema musu gafara fiye da sau 70 Allah zai gafarta musu, da ya nema. To Allah ya ce ko ya nema ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Lalle Allah baya shiryar da mutane fasikai. Shine masu fita daga da'a Allah, shine ma'ana al-fusuq. Fasaka al-kharij an da'ati Allah. Fasikanci shine fita, ficewa daga da'ar Allah. Duk wanda yake fita daga biyayya, yi wa Allah ta'ala biyayya, sunan shi fasiki. Kenan mai aikata duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hana aikata, to ya zama fasiki kenan a aikace. Kuma akwai wurin da in Allah ya kira mutum fasiki, to ana nufin kafiri kenan. Kamar na wannan aya yanzu zai ya dukan mana kafirci, tunda munafukai ne wa'anda a bayyane suke nuna musulunci amma ɓoyinsu kafirai ne. Tun daga nan duniya Allah sai ba zai gafarta musu ba, ‘yan wuta ne kenan. Shi wannan Abdullahi bin Ubayyu shine zai jagorance sauran munafukan duniya ran tashin kiyama. Duk wanda mai suna munafiki to shugabansu kenan. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Lalle Allah baya shiryar da mutane fasikai. Na'am, humul ladina.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Bayanin da muka yi dazu na Zaid bin Arkam cewa ya ji Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cewa idan suka koma Madina, yan gari za su kori baki kenan, su mutanen Madina za su kori muhajirin da suka zo. Sannan duk wanda sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake tare da shi, yake taimakonsa, akwai yana ba shi abinci, su daina. Har Zaid bin Arkam ya gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rantse da Allah cewa shi bai fada ba, shi shugaban munafukai din. Daga baya Allah ya kunyanta shi cewa lalle ya faɗi. To cikin ayan da aka saukar na kariya tashi da wannan da mai binsa, Allah ya ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Su ne dai munafikan nan, su ne suke cewa la tunfiku ala man inda rasulillah, kar ku ciyar da duk wanda yake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ce wanda yake wajen manzon Allah, ana nufi yana tare da shi wajen imani da Allah. Duk wanda yake tare da manzon Allah mumini ne kenan. To su bar ciyar da mumunai, su bar su da yunwa hatta yan faddu, har sai sun watse, sai sun rarraba, hatta ya tafarraku, a sai sun rarrabu. Tunda an yi wa ya ishe su, sun nemi abinci ba su samu ba, kowa zai ta kansa kenan suke nufi. Duk wayan nan yana cikin ainihin shawara Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai da mutanensa. Kaga munafinci shi yasa shi makafirci ne. Hana addinin Allah ya ci gaba shi ma alama ne na munafinci. Shi yasa da ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Idan aka ce da su ku tawo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku tawo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a ga munafukai yasudduna suna Ƙoƙarin toshe wannan hanyar wanda mutane za su gane su bi addinin Allah. Suna taushewa a gare ka toshewa. Duk wata hanyar za su bi su ga musulunci bai ci gaba ba, duk hanyar da za su bi su sawa mutane rauni da kasala a jikinsu, shi suke bi. Me su zaburar da mutane, kasala suke sa mutane. Wallahi alama munafinci ne. Duk wanda yake aikin Allah ba ba shi kwarin gwiwan yi ba, ana karya mishi jiki don karya yi, to duk masu wannan dabi'un munafukai ne. Alama na irin ta munafinci. Ko ta hanyar karantarwa, ko ta hanyar wazantawa, ko hanyar taimakawa addinin Allah ya ci gaba, amma kuna kin yi, to kun doki siffa ke cikin siffofin munafukai. Kaga malamai suka ce mai sabo, mai saba ma Allah, musulmi yana iya tuba daga sabonsa. Kafiri yana iya tuba daga kafirci ya koma musulunci, kuma ya yi musuluncin zalla. Amma munafiki yana da wuya ya bar munafinci, da shi yake mutuwa. Duk wanda munafinci ya riga ya tsira cikin zuciyar shi, to Allah ya kiyaye. Da shi zai mutu, saboda duk ababen da yake yi ai da gangan yake yin su, ba yana yin kan rashin sani ba ne. Amma kafir duran da ya gane cewa abin da yake kafirci ne, zai tuba. Mai sabo, mai shan giya, mai caca, mai zinaran da ya gane akan kuskure yake, abin da yake yi na ba da kyau, zai bari. Amma duk mai yawa addinin munafinci ya sani cewa abin da ke munafinci, saboda Allah baya ba su daman tuba. Sau da ka ce ai kar ku ciyar da duk wanda yake wajen manzon Allah, kar ku ba shi abinci. Hikima haka a rauna nasu. Kar a taimaka musu, kar a ba su abinci, hatta yan fadduwa sai sun watse, sai sun raunana. Allah ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. To izza, ɗaukaka ko buwaya, lillahi, a hannun Allah yake. Allah shi yake ɗauka wanda ya ga dama. Kul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Kaga yana al-izza a hannun Allah yake. Kulillahi al-izzatu wa li rasulihi, kuma ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, walil mu'minin, da kuma ga mu'minai su suke da izza. Musulmi ba kaskantaccen mutum ba ne. A musulmi babban mutum ne wanda yake musulunci Tsakanin shi da Allah, to ba ƙaramin mutum ba ne. Bai kamata kuma ya wulakanta kansa ba a matsayin shi na musulmi, kada ya kaskantar da kansa. A duk halin da ya samu kansa. Domin me? Walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin. Allah shi yake da izza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi izza, haka kuma mu'minai, sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmai. Don haka abin da su munafukan suke takama na ko dukiya ne ko abinci ne, to ba hannun Allah yake ba. Taskar abincin ba hannun Allah take ba. Wa yake ciyarwa ba Allah ba ne? A cikin hadisi da Kudus Allah ya ce, ya ku bayina, dukkan ku manyuwata ne sai wanda na ciyar da shi. Ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. A suratul Mulk Allah ce, waye wanda zai azurta ku da abinci? Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Suratul Isra'i Allah ce ko law tamlikuna ko khazahinu rabbika, haka ne ko lamsaktu khashyat al-infaq. Allah da ku mutane, daidai ku mutane, ku kuka mallaki taskar arzikin Allah da yake hannun Allah, da kun yi rowa wajen ciyarwa, da sai wanda kuka ga dama za ku ba abinci. Amma Allah shi mallaki kayansa. Da ce wata kasa daga cikin ƙasashen Turai ko Amerika ko Ingila su suka mallaki ruwan sama, wannan ya kuke tsammani zai faru? Kaga ba za su yi wa 'yan Afirka ma ruwan sama ba inda suke kinku. To balle ma a yi ruwa ku samu abinci. In an ga dama ba za a yi a gonan wanda ba a so ba. In ba a san ka ko kana da katotuwar gona, ba za a yi ma ruwan sama ba. Amma Allah shi mallaki kayansa. Don haka Allah shi ke da izza da manzansa da mummunai. Man kana yuridu li'izzata fa inna li'izzata lillahi jami'a. Duk wanda ya kasance yana nufin dokaka ne, to dokaka yana ga Allah baki da. Allah ce walakin lil munafiqina la yafqahun. Sai dai munafikai ba su fahimci haka ba, ba su da fahimta. Dama can ba Allah ce ka annahum khushubun musannada. Ba an ce musu wa idza ra'aytuhum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ba, amma duk a banza ne. Duk wannan jikin nasu mai kyau da sauransu, yadda kasan katako haka suke. Wani rashin fahimta, wani rashin hankali, yadda kasan fankon ashana. Kaga nan sun jahilci Allah kenan.
Duk wanda yake cewa kara ba wani abinci, bai ma san Allah ba kenan. Shi zai ce walakin al munafiqina la yafqahu. Sai dai munafikai ba su fahimta ba cewa ai wayannan a hannun Allah yake, shi Allah yake da izza da manzo da masu imani. Sai suka sake cewa la in raja'ana.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Har yanzu dai su dai munafikan nan dai su ne suke cewa la in raja'ana ila al-madinati. Duk dalilin su kan duk ɗaya ne da wanda na faɗa a baya. Yanzu Allah ya tona mai asiri, ba ya rinta cewa bai faɗa haka nan ba. Yanzu Allah ya karyata shi cewa ya faɗi, kuma shi wanda ya zai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Zaid bin Arkam, shine shi da gaskiya. Shi yasa Imam Nawawi a cikin Azkar Nawawi, littafinsa Azkar, a babin giba ina cewa akwai gulman da ya halatta. Ya kawo wannan aya ma, sannan ya kawo suratul Kasasi, wa ja'a rajulun min aqsal Madinati ko yas'a qala ya Musa innal qawmi ko min ya'muruna bika an yaqtuluk. To ya kai Musa, Fir'auna fa da jama'arsa suna kulle-kulle su kashe ka, ka gudu. Kaga shi ma gulma ne. Saboda haka in ainihin gulman ya shafi cin mutuncin wani, to ya halatta ka yi. Amma kuma kara ne sai kai kafa da ita na yi tambaya kaya dan tambaye shi, to kai kuma kar ka ce a ka ce ai ka tambaye shi in yayi musu a kira ni. To kaga wannan shi ne. Amma ba wai a ni ba ruwana, me yasa ka gaya min, me yasa ka yi kaza, to ba ka da gaskiya kenan. Kaga da ya zai ga Annabi Muhammad cewa ga abun da ɗan Ubayyu ya faɗi, Annabi sai za a kirawo shi, kai ne kake faɗin wannan magana? Sai na ta rantsuwa cewa bai fada ba. Dama daga cikin alamomin munafukai rantsuwan ƙarya. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalmatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Cikin suratul Tauba Allah suna ta rantsuwa da Allah cewa ba su faɗi ba, ba su fada ba, wallahi ba aka ba ne. Alhali sun fada kalma irin ta kafirci, nakasa addinin musulunci ai kafirci ne. Allah sai suka zama kafirai bayan musuluntarsu, bayan da suna musulmi. Ashe mutum yana fita daga musulunci ta furuci, mutum yana fita daga musulunci ta aiki, mutum yana fita daga musulunci ta akida.
Don haka daga cikin magana ce, la in raja'ana ila al-madinati, wallahi idan muka komo zuwa Madina daga wannan yaƙin, la yukhrijanna azmin hal azal, wato madaukaka wanda suke ainihin buwayayyu kenan, manya, su 'yan gari kenan ta Madina, za su kori wanda suke baki suna azal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran muhajirai. Za su bar kasan nan, su baki ne. Kaga nunawa mutum shi ba dan gari ba ne, kaga alama ne shi ma na munafinci. Ima mutum gori da kasa da gari, shi ma mai yin gorin shi ma ba ko ba ne. Ai mai kasa shine Allah subhanahu wataala. Inna nahanu narisul arda wa man alaiha wa ilaina turja'un. Allah sai mu ne za mu gaji kasa da abin da ke kan kasan ma. Wata rana za a neme su babu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Za ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minina walillahi khaza'inu samawati wal ard. Shi na baya kenan wanda suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfad. Shi ya ce taskokin arzikin sama da na kasa a hannun Allah yake. Don haka Allah shi yake da arziki, shi yake ciyar da bayinsa. Amma munafikai ba su fahimta ba. Nan kuma zai ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minin. Ba suna da cewa suna suke da izza ba, suke da ɗaukaka ba. Ta ɗaukaka na Allah ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mumunai su suke da buwaya. Don haka mumini ba wulagantacce mutum ba ne, sai dai in shi ne wulaganta kansa, ya mai da kansa kaskantacce, shi kenan. Don haka ya kamata musulmi ya san abin da yake yi, kuma ya san matsayin Allah subhanahu wa ta'ala da shi kansa shi musulmin. Amma sai musulmi ya je gaban kafiri yana kaskantar da kanshi, ko yana roƙonsa, yana kaza, gaskiya bai kamata ba. Ko mai gidanka ne a wurin aiki, ya kamata ka nuna izzan na addininka. Karka yadda ka kaskantar da kanka da addininka a gabansa.
Ni na san dan sandan da aka ya faru da shi. Su biyu ne suna gadi a gidan a Yandaro, lokacin yana aiji ne. Kaga shi dan abokin aikin shi ya je cin abinci, shi kuma yana yin sallah a cikin gidan. Sai matan ta fita tana dawowa, ana ta on a bakin gate. Sun kai kusan minti 10 suna on, shi kuma yana sallan shi a hankali, sai da ya gama sallah. Da ya gama sallah ya je buɗe gate. Shi ne matan sai ce ma mata, "Sorry, yana sallah, I'm praying." Sai ta ce mishi, "What type of nonsense prayer is that?" Sai ya rama, ya ce kar ta sake. Ya ce addinin musulunci ba nonsense ba ne. Ai a guje ta ce a doke shi a wajen, mata su ta yaki, sai ni ma suna aiki da ku. Ta ce mishi, da kai da mai gidan ku wallahi ba ku isa ku kore na nan sanda ba, domin ba ku kuka kawo dan sanda ba. Yanda mai gidanki ya gani a police, to haka ma ke ma kika gani. Ba shi kenan ba. Iyaka kawai aka canza mishi wajen aiki, ya ce ya yarda da haka. Kaga yana matsayin addininsa kenan. Amma an ka ji tsoro sa gobe sai ta yi abin da ya fi wannan. Sai ta tana gaya wa mijin wai a waya cewa ashe dan Boko Haram da kuka kawo gidanmu mai aiki. Nan ma ya ce kai ki daina fa, kuma mijin na ji a waya. Ya ce, "Don't say that again." Ka gani? To haka ake so musulmi. So ka ɗaukaka na musulmi ne. Amma da ce walakin nal munafiqina la ya'lamun, sai dai munafikai ba su sani ba, are la ba su da masaniya game da haka. Na ya yi walladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah ce ya yi wallazina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada dukiyoyinku da ‘ya'yayenku su shagaltar da ku daga ambaton Allah, daga ibada, daga sallah da sauran abubuwa na ibada. Kar ku yi haka nan. Can suran gaba bayan wannan Allah ya ambaci dukiya da yaya a matsayin jarabawa. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Kawai yayayenku da dukiyoyinku jarabta ne, fitina ce gare ku, amma Allah wajen shi ne lada mai girma take. Don haka kar ku bar dukiya ya shagaltar da ku wajen ambaton Allah. Wa man yaf'al zalika, ni wanda ya aikata hakan ji Allah, fa ulaika humul khasirun. To waɗannan su ne asararru, sun yi asarar rayuwarsu da duniya da lahiransu. Allah ka raba mu da asara. Wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ubangiji ta ce wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ya zo ma ɗayan ku. Saboda idan mutuwa ya riga ya zo shikenan, aiki da baka yi ba kaya asaransa kenan. Wanda ka yi shi ne zaka samu sakamako a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita idan mudan Adam ya mutu to aikinsa sun tsaya cak kenan, sai dai guda uku. Guda uku ma ai ana so ka yi su ne kafin ka mutu, ba sai ka mutu kuma zaka yi su ba. Sadakatin jariya da ilimi mai amfani wanda ka bari ana amfana da shi, da kuma ɗana ƙwarai wanda yake maka addu'a bayan ka mutu, wanda ka yi masa training mai kyau. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, wanda ya dinga cewa ya Ubangiji, da ka jinkirta min zuwa wani ajali makusanciya. Ya fara nadama kenan. Kare mutu aikin da ban yi ba a yi mun jinkirin aikata su. A wani wuri zai nemi ma a dawo da shi duniya ne. Ya ce irji'uni, ya Allah a maida ni in zan yi aikin da ban riga na yi ba. Allah ce ina, inna ma kalmatun huwa qailuha. Kawai zance ne kawai suka faɗi kawai, duk ƙarya ne. Ko da sun kuma ba abin da za su yi. Wa min wara'ihim barzakhu ila yawmi yub'athun. Allah ce can gaban su kenan akwai barzakhu, kabari, har zuwa ranar za su tashi da cikin kabarin. Don haka fa asaddaka, sai in gaskata ko sadakan da ban yi ba in koma in yi shi yanzu nan. Duk wanda bai aikin hajji, Allah ya mallaki guzuri ya ke yin aikin hajji, ko ya mallaki nisabin zakka ya ki yi, ko ya ki yin ibada, to sai ya yi nadama kafin ransa ya fita, sai ya yi wannan magana. Wa akun minas salihin, kuma in kasance daga cikin salihan bayi, kuma in yi aikin na yi sakaci a kansu in aikata su yanzu. Allah ya ce walan yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Har abada ba za yi wa rai wata rai jinkiri ba idan ajalin ran ta zo, ba jinkiri. Da kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowane al'umma suna da ajal ƙarshe na ada ya diba mata, idan ya zo ba yin jinkiri ko da sakan ɗaya ne, kuma ba gabaci mutum da ajalinsa matuƙa ajalin bai kare ba, sai ajali ya kare. Don haka duk halin da kirki bai sa bar mutum kawai don kwanansa ya kare. Haka kuma sabo ko me mutum yake aikata mummuna bai sa kuma karɓan ransa tun kwanan shi bai kare ba, sai kwana ya kare.
Don haka idan kwana ya kare, shikenan, sai an tafi, ko da lafiya ko ba lafiya, ko ya tsufa ko bai tsufa ba. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Don haka zai saka muku akan kowa, zai saka masa kan halinsa. In mai kyau ne, a yi masa sakayya da kyakkyawan sakamako. In mummuna ne, a yi masa sakayya da mummunan sakamako. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratul Munafiqun. Sai Suratul Taghabun, insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Da muka yi kuskure, Allah ya yafe mu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Kowa dai ya fahimci tambayan da yake yi ko? To, zakkan bai yi ba. In ba mai karɓan zakkan ne ya ce, "To, ni da ka bani kuɗi ya yi mun." Amma shi da kansa ya ai tunani ya yi cewa yanzu in na bar shi zuwa lokaci kaza zai yi tsada ya zama kaza. Haka yanzu tun yana arahansa bari in kimanta kuɗin sai in ba da. Ina fata an fahimci wannan. Kaga wannan wani wayo ne yake so ya yi tukuna. To, zakkar ba ta yiwu ba. Abin da ake so ya ɗauki abin da Allah ya ce a cire nan ya cire kuma ya bai ma masu karɓa, ma wanda ya kamata. In su ne suka ce, "A'a, mu yanzu da za ka ba mu kuɗi da ya fi mana," shikenan sai ya cire kuɗin, nawa ne kuɗin, a yi lissafi ya ɗauka ya ba su. Amma shi da kansa ya zo ya ce, "Ai gashi gashi," to wannan ba ta yi ba. Kaga su in ka ba su kuɗi za su duba ne su ga cewa to yanzu mu in muka zauna muna ja da shi ma zai ce, "To, bari in canza in bai ma wasu." Za ka sai su karɓa kawai abinsu, amma dai zakka ba ta yi ba. Allah ya ba mu dacewa.
Malam, to kamar an ce ayyuka da niyya ne, idan niyyan shi ba kyakkyawa ne ba kan ya bari ya saida ba ne ba.
Ya fi niyan da Allah yake da shi kyau? Niyyarsa ta fi ta Allah. Kaga ba zai fi ba. Ba kawai ba wani kyakkyawan niyya, duk wanda ya yi wannan shi ya san me yasa ya yi. Eh, na'am. Wa alaikum assalam. Na'am.
Kamar ya halatta kenan idan mutum ya cire zakkan?
Na'am.
Wasu mutane suka ce kuɗi suke so, ya halatta a yi ciniki da wanda ya cire zakkan ya saya?
Warai da gaske, ya halatta. Tunda dai an ce musu gashi ku ɗauka, suka ce to gaskiya mu kuɗin muke so. Shi kuma aka yi ciniki, aka abin nan, yawwa, aka tsaya ga iya kuɗin abin nan, ya ɗauka ya ba su, shikenan. Matuƙar ciniki ne da aka yi mai kyau, ba a shiga kuma haƙƙin cewa to tunda shi ne zai ba mu, ai bari a ɗan sassauta. To kaga nan ma an shigo da wani abu. Eh. Wa alaikum salam.
Masu tambaya akan zakkan ne. Yanzu mutum zai iya yin noma ya cire zakkan gaba ɗaya ba ma mahaifin shi?
Mahaifi ba za a ba shi zakka ba. An gane, saboda in shi bai da abin da zai ci, haƙƙin ciyar da shi yana hannun waye? Yana kan ɗan. Amma ɗa kuma in ya kai baligi, ba dole ne uba ya ciyar da shi ba, uba yana iya ba shi zakka. Eh, Allah ya ba mu dacewa. Ai zakka ma datti ne, dattin dukiya ne fa za ka ɗauka ka bai ma iyayenka datti. Kaga bai yi ba. Sun fi ƙarfin wannan, sun fi ƙarfi. Allah ya ba mu dacewa. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar wanda yake sallah kuma ya zub da yawu ko kuma ya face majina, wannan shi kuma
Wasu malamai sun ce idan harufa sun fita cikin abin da ya yi, ainihin wato bai da sallah. An gane? Wasu malamai kuma sun ce lalura ne. In ya zama lalura shikenan, misali a cikin hankaci ko abin da ya kama da haka, an gane? Shikenan ba komai. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan.